Hansi Flick yanzu ya kasance yana da 'yan wasan tsakiya guda shida ne da za su nemi gurbin buga lambobi guda uku, wato Casado, De Jong, Pedri, Gavi, Dani Olmo kuma Fermin Lopez. To a cikin 'yan wasan nan dukansu za su yi takarar buga lamba guda uku ne, to amma da wani guda uku ya kamata Hansi Flick ya yi amfani da su? Duba da yadda kowannensu ya cancanta. A ganin ku 'yan amana, wane ne ya kamata a cikin 'yan wasan nan? Kar ku manta, guda uku kawai za a iya zaɓa. A bayyana mana ra'ayi, za mu ga waɗanda suka san basa.